Bahaushe ya ce talaka bawan Allah, sai dai kuma a wasu lokutan da gangan talakan ƙasar nan yake bari 'yan siyasa suke wasa da ƙwaƙwalwarsa. Wani salo da 'yan siyasar ƙasar nan suka ɗauka shi ne da zarar suna burin samun wani muƙami ko kuma abin da suke son samu a gwamnatin da take ci ba su samu ba, sai su ƙirƙiri sabuwar jam'iyya domin su koma ciki. Sannan su yaƙi wadda suka bari, kuma su nuna wa al'umma gazawarta da kuma kasawarta, bayan a baya da su aka kare manufofinta da kuma muradun wannan jam'iyya. A shekarar 2009, lokacin da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari yana neman takara, hakan ya sa 'yan siyasa suka yi tururuwa a sabuwar jam'iyyar tasa ta CPC, inda kuma suka samu karɓuwa a hannun al'ummar ƙasar nan, duk da cewa akwai gurɓatattu a ciki. Amma sai talakan ƙasar nan ya kalle su a matsayin sabbin mutane nagartattu saboda kawai sun canza jam'iyya. Haka a shekarar 2013 da 'yan Najeriya suka nuna gajiya da mulkin da jam'iyyar PDP ke yi, kwatsam sai ga wata sabuwar jam'iyya mai suna APC, wadda ta haɗa mutane daga jam'iyyun siyasa mabambanta na ƙasar nan. Mutanen da yawancinsu su ne ake kuka da su a faɗin ƙasar, amma da suka fito a sabuwar jam'iyya sai suka nuna wa talaka cewa jam'iyyun da suka bari ne masu matsala, ba wai mutanen da ke ciki ba. Haka aka ruɗi talakan Najeriya, mutanen da yake ganin sun lalata masa ƙasarsa, ya dawo yana kallon su a matsayin wasu sabbin jini a fagen siyasa masu kishin jama'a da son ci gaban ƙasa. Oh! Ko yaushe talakan Najeriya zai waye? Duba da yanayin matsin rayuwa da wahalhalu da talakan ƙasar nan ke ciki a halin yanzu, wanda alamu suka fara nuna cewa ya fara gajiya da jam'iyya mai mulki ta APC. Kwatsam sai ga wata sabuwar jam'iyya ta sake ɓullowa a faɗin ƙasar nan, duk da cewa ba sabuwa ba ce, amma dai a iya ce mata sabuwa a halin yanzu, wadda ke iƙirarin ceto talakawa daga ƙangin wahala da talauci da jam'iyyar APC ta jefa su. Bayan da irin waɗannan mutanen jam'iyyar APC ta yi wa talakan Najeriya duk wani abu na daɗi ko akasin haka. Tuni dai wannan sabuwar jam'iyya ta fara ƙamshin turare ɗan goma a tsakanin 'yan siyasar da buƙatar su bata biya ba a gwamnatance, ko kuma wanda rikicin jam'iyyarsu ya sa ba sa samun yadda suke so. A jiya Litinin ne 10 ga watan Maris ɗin shekarar da muke ciki, tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Malam Nasir El-Rufa'i, wanda ya ba da gudunmawa mai ƙarfi wajen ganin nasarar Shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2023, ya tabbatar da ficewa daga jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar SDP mai alamar doki. Hakan ya kawo ƙarshen raɗe-raɗin da aka daɗe ana yi na inda tsohon gwamnan zai nufa, bayan alamu da suka nuna cewa ya raba gari da jam'iyyar ta APC. Dama dai tun bayan rashin nasarar tsallake tantancewar majalisar dattijai domin naɗawa a matsayin minista a gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu, al'umma da sauran masu nazari kan siyasa ke son sanin abin da ke ƙunshe a cikin zuciyar ɗan siyasar wanda a lokaci zuwa lokaci yake tada ƙura a fagen siyasar Najeriya. Tuni dai wasu 'yan siyasa suka fara nuna alamar amanna da jam'iyyar su Malam Nasir El-Rufa'i, inda masu nazari ke ganin akwai 'yan siyasa da dama da za su iya komawa wannan jam'iyya mai alamar doki. Har wasu ke ganin akwai gwamnonin ƙasar nan da za su iya komawa SDP ɗin. Kuma bisa ga dukkan alamu wannan lissafi na 'yan siyasar ya yi tasiri a zukatan talakawan Najeriya, domin tuni matasa a shafukan sada zumunta suka fara nuna alamar gamsuwa da wannan yunƙuri na waɗannan 'yan siyasar. To sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya ƙwato talakawan Najeriya daga hannun 'yan siyasar da ba sa son ci gaban ƙasar nan. Amma dai dole talakan Najeriya ya tashi ya yi duba na tsanaki domin gane masu son sa da gaske da kuma masu yi masa 'yar birin-birin.